إن الحمد لله ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة إلى النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, yan uwa musulmi, bayan Allah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da yammaci na ranar Asabar a wannan majalisi mai albarka, majalisin Dutsen Tanshi, domin ci gaba da karatu da muke gabatarwa a littafi mai taken Aqidatu Tauhid, wanda cikin hikima na Allah subhanahu wataala ina jin wannan shine darasi na 51 insha Allah ta'ala. Kuma darasi ne wanda zai shiga magana akan at-tawassul a cikin wannan babi insha Allah ta'ala. Kamar yadda babin da muke muna babi ne mai bayanu hukumil halifi bi ghairillah wat tawassul wal istighasati wal isti'anati bil makhluqi. Babi ne da dai magana akan rantsuwa da wani Allah, wanda bayani ya gabata akan wannan satin da ya wuce. Sai a tawassul da kuma neman tawassuli, mutum ya nemi ya yi riko, ya nemi kusanci da Allah subhanahu wataala kan wani aiki na ƙwarai. Me hukuncin tawassuli? Shin ya halatta mutum ya yi tawassuli da bawan Allah ko yaya? Wannan insha Allah ta'ala yau wannan babin za mu taɓa shi. Sai kuma magana akan al-isti'ana, neman taimako, wal istighasa, da kuma neman agaji, wanda wannan kusan shine gidan rigima dama a gidan tauhidi. Duk inda ka ji ana kai ka, to fasil ɗin da ya raba mu tsakaninmu da mu kin cewa shin ya halatta a kama kafa da Shehu Tijjani? Ya halatta a kama kafa da Shehu Inyasi? Ya halatta a kama kafa da wani shehu cikin shehunai, ko bai halatta ba? Nan ne matsalar take. Eh, a nan matsalar take. Shin cewa yayin da aka shiga musiba, shin ya kamata a kira wani? Ko an shiga cikin musiba ko bala'i ko jarrabawa, wa ya fi cancanta a maida al'amari zuwa wajensa? Allah. Saboda haka ba a neman taimakon annabi a daidai wannan fagiran. To a nan ne fa matsala take. Eh, a nan matsalar take. So saboda haka wannan babi ne wanda babi ne na tataburza tsakanin Ahlus sunna da yan bid'a. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Allah kuma ya tabbatar da mu akan aqida wanda yake na ƙwarai. Malam ya ce at-tawassul bil makhluqi ila Allah ta'ala, neman kusanci. Dai da aka ce at-tawassul shine at-taqarrub, neman kusanci bil makhluqi da wani wato ainihin mahalicci, abin halitta, neman kusanci zuwa ga abin halitta ila Allah ta'ala, ka ce za ka yi riko da shi ya kai ka zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Me hukuncin wannan a musulunci, me matsayinsa? Malam ya ce at-tawassul, abin da ake nufi da at-tawassul Huwa taqarrubu ila shay'in, shine neman kusanci zuwa ga wani abu, wat tawassul ilaihi, da isa zuwa gare shi. Wannan shine abin da ake nufi da suna mene? At-tawassul. Sai malam ya ce wal wasilatu, abin da ake nufi da suna al wasila, ai al qurbatu, neman kusanci. Qala Allah ta'ala, Allah maɗaukaki yake cewa wabtagu ilaihi alwasila, ku nemi wato ainihin kusanci zuwa gare shi, ai alqurbata ilaihi, ku nemi kusanci zuwa gare shi, subhanahu, tsarkakakke, bi ta'atihi, da wajen yi masa biyayya, wattiba'i mardatihi, da kuma wato ainihin neman yardansa. So yayin da mutum ya tashi zai nemi kusanci zuwa ga Allah subhanahu wataala, ana neman kusanci ne da mene? Da biyayya wa Allah da kuma neman yardan Allah. Wannan dalilin ya saka Ibn Taymiyyah al-Harrani rahimahullah, hawan jinin yan bid'a, Sheikhul Islam gangariya ba, ba jebu ba, asalin Sheikhul Islam gangariya din yawa, wanda sakamakon kira zuwa ga sunna, fada da shirka, tabbatar da tauhidi da sunna da karya bid'a, kusan rayuwansa ma a prison ya kare shi. Ka san shi zuwa prison, ka san shi zuwa prison, ka roƙi Allah maɗaukakin sarki ya sa ba neman duniya ba ne zai kai ka. Mu mun gode wa Allah, tauhidi ya kai malamin mu prison, kuma alhamdulillahi sakamakon haka tun farkon da awarsa fada da bid'a da karya shirka ta yi sanadin zuwansa prison, har aka haɗa shi da yan fashi a lokacin. A tarihin malam gaba ɗaya ba mu taɓa samun ta hanyar neman duniya ya tafi ina, ya tafi prison ba. Kamun da aka masa na farko akan tauhidi ne, kamu na biyu akan tauhidi ne, kamu na uku akan tauhidi ne. Haka muna godiya wa Allah subhanahu wataala, ko yaya kaje ka da rigiman da ta damu da kai dai ba akan duniya ba ne. To amma kira ce, duk yanda ka kai da ɓoyewa, duniya ba sai ta sani. Ta yaya ka tafi prison, duniya za ta ajiye wannan tarihi ne wanda za a rubuta a komarka. Ulama'u capacity ba market, ainal capacity, duk ƙarfin capacity ka bata hana ka tafiya prison ba, kuma akan neman duniya. Saboda ka san ulama'u capacity su a iya lissafin su shine ƙarshen baka ci nasara a da'awarka ba shine kai ka prison. In dai ka je prison, su ƙarshen baka yi nasara ba kenan. Kuma wannan fikiran yan Ikhwanul Muslimin ne, saboda da daman su yan interfaith ne da kake kallon su, da dama yan interfaith ne. Saboda haka alhamdulillah, mu mun je prison akan addini, kai ka je prison akan neman duniya. Head to head, tarihi zai ajiye wannan. Yawa, saboda haka yanzu ya rage naka ne, da na gaba ake gane zurfin ruwa. Ka tuba, hakkokin mutane ka mayar musu. Yawa, to kaga bayin Allah na ƙwarai, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah an daure shi, ya je prison ne saboda ƙoƙarin tabbatar da sunna, ya ƙara rayuwarsa. To akwai littafi da yake da ta Qa'idatun Jalilatun fit Tawassuli wal Wasila. A cikin wannan littafin, ina so in karanta muku bayanin ne saboda zai dan fito mana sauƙi. Yayi bayanai masu kyau wanda malam bai kawo a nan wajen ba. A fasali na farko ya ce wa lafzu tawassuli, ya ce lafazin at-tawassul qad yuradu bihi salasatu umur, yana iya yiwa ana nufi da shi al'amura guda uku. Yuradu bihi amrani muttafaqun alaihima bainal muslimin. Yace amma akwai abubuwa, ma'anoni guda biyu da altawassul yake zuwa da shi, malaman musulunci da musulmai gaba ɗaya sun yi ittifaki akan sa wannan ma'ana guda biyu. Ahaduhuma, na farko, huwa aslul iman. In aka ce at-tawassul, asali ne na imani, wal islam, da kuma musulunci.
Wa huwa tawassul bil imani bihi, shine kai tawassuli wajen yin imani da Allah, wa bi ta'ati, da kuma yi masa biyayya. Ina ba ta an gane. Wannan shine ma'ana na farko, ya zamo kayi imani da Allah, wajen biyayya da kake yi wa Allah da imanin da kai da Allah, sai kai tawassuli da wannan imanin da wannan biyayyan, Allah ya biya ma bukatunka na alkhairi. Abu kake nema, ci gaba kake nema na rayuwa, harka kake na da'awa, harka ce ta kasuwanci, sai kai da ayyukanka na alkhairi da kake, sai kai tawassuli da shi da niyan Allah ya biya ma bukatarka. Imani da kai da Allah, kai tawassuli da wannan, Allah ya biya ma bukatarka. Malam ya ce wannan muttafaqun alai, an yi ittifaki a kansa, ya halatta. Ina ba ta gane. Ka roƙe shi bisa ayyukanka na ƙwarai, wa shafatu, kuma ka nemi ceto a wajen Allah Maɗaukakin sarki. Sai ce wa haza aidan nafi'un, wato ainihin yutawassalu bihi man da'a lahu wa shafa'a fihi bi ittifaqil muslimin. Yace wannan ma'anayin wa huwa kafir. Duk wanda ya inkari akan wannan tawassulin, to wannan ya zama kafiri murtad, yayi ridda, yustatabu, za a yi ne, za a nemi ya tuba akan wannan. Fa in taba, idan ya tuba shikenan, wa illa, idan bai tuba ba, kutila murtaddan, sai a kashe shi yana mene, yana wanda ya ridda. Mahallu shahid shine ina so in gwada muku hatsarin wannan, ina fata an gane wannan kenan. Saboda haka wannan kaɗan daga cikin hatsarin babin kenan wanda ya kamata kowanne a cikin mu ya yi hattara akan wannan. Sai malam ya ce wa tawassulu kismani, ya ce shi tawassuli ya kasu gida biyu. Alqismul awwal tawassulun mashru'un, akwai tawassuli wanda ya tabbata a shari'a, wa huwa anwa'un, yana da nau'uka da yawa. An-naw'ul awwal, nau'i na farko shine at-tawassul ila Allah, shine mutum yayi tawassuli da Allah maɗaukaki, bi asma'ihi, da sunayen Allah, wa sifatihi, da siffofinsa. Ka yi tawassuli da sunan Allah ya biya ma bukatanka, kai tawassuli da siffofin Allah ya biya ma bukatanka. Kama amara Allah ta'ala bi zalika, kamar yadda Allah maɗaukaki yayi umurni da haka. Fi qaulihi ta'ala, a faɗin sa maɗaukaki, faɗin Allah madaukakin sarki dake fada, Allah ya ce walillahi al-asma'ul husna, Allah yana da sunaye masu kyau, fad'uhu biha, Allah ya ce ku kiraye shi da ita, ku kira Allah madaukakin sarki da wayannan sunaye, ku roki Allah madaukakin sarki da wannan sunaye. Wazarul ladina yulhiduna fi asma'ihi, ku ƙyale wayanda suke ƙetare iyaka wajen mene? Sunayen Allah, wajen kiran sunayen Allah su dinga hadawa da sunayen aljanu da tsubbu. Sai Allah ya ce sayujzauna ma kanu ya'malun, da sanda su samu sakamakon su aikatawa. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya fara cewa ya tawassuli da sunan, saboda kana iya kiran sunan ya yi ya kai kai da wasu ya bukatanka. At-tawassul ila Allah ta'ala bil iman, mutun yayi tawassuli da Allah da imani. Kai imani da Allah, kai imani da manzon Allah, ka yarda sabon manzon Allah mutane kirki ne, baka zagin su. Ina ta an gane. Wal amal salihah, aiki na ƙwarai, aiki ƙwarai, biyayya wa iyaye, kyautata wa mataye. Ko kuma ginin masallaci, ko kyautata wa masallata a masallaci. Dan yanzu matsalan masallatan yafi matsalan masallacin. Masallaci na zaman zamansa sai a zo a rushe shi, inda masallata ko ba su fi ƙarfin mene taliyan gidansu ba. Ba na sallah ce to me aka karanta malam raka'an farko? Sai ka tara mutum 10 ba su san me aka karanta raka'an farko ba, ya manta taliya malam shine. To kyautata wa masallata a yanzu shi aka fi buƙata fiye da mene? Ginin masallaci.
In kuka bar masallatayyan ku haka, dan ba ku rushe su ba, da sun ci miliyan 5, dan ba su ku rushe suka ci miliyan 20 ba, akwai laifi haka? Dan mutum yayi sallah masallaci babu tal, shikenan akwai zaka haka? To amma yayin da ya zo yayi sallah da nutsuwa ba, bai zat ma'anantum fa aqimus salat, ba nutsuwa kwata kwata. Sallah mai raka'a huɗu amma mata rafkanuwa biyar, akwai damuwa. Adadin rafkanuwan ya fi adadin sallan yawa, ya raka'an sallan yawa. So saboda haka a dinga duba aulawiyatul umur. To aiki na ƙwarai idan ka yi, ya halatta ka yi ne kai tawassuli da shi. Allati qama biha almutawassil, wanda shi mai tawassuli ya kamata shi ya tashi yayi aikin, sai ya tawassuli da wannan aikin. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah madaukakin sarki yake faɗa al ahlil iman, kama abuta imani da yake cewa rabbana innana sami'na, suna cewa ya Ubangijinmu, sami'na munadiyan, mun ji mai kira, yunadi imani, ke zuwa imani, an aminu rabbikum, yana kira mu akan cewa ku yi imani da Ubangijinku. Fa amanna, sai muka yi imani. Rabbana faghfir lana dhunubana, ya Ubangiji Allah ka gafarta mana zunubanmu, wa kaffir anna sayyi'atina, ka wato ainihin kankare mana kurakuranmu, wa tawaffana ma al-abrar, sannan kuma ka karɓi rayuwarmu tare da mutanen kirki waɗanda ka musu rabo, waɗanda ka sa su cikin masu samun rabo a nan duniya da kuma lahira gaba ɗaya. Wayannan masu samun rabo su ne ulaika alladhina nama Allahu alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Sai Allah ya ce zalikal fadlu min Allah. Kaga da su ne asalin masu samun rabo kenan, an amta alaihim kenan, wanda Allah madaukakin sarki ya ni'ima a gare su. Malam ya ce wa kama fi hadisi al-thalatha, kamar yadda ya zo a hadisin mutum uku ɗin nan, hadisin mutum uku alladhi in tabaqat alaihim as-sakhra, wanda wato ainihin dutse ya zo rufe kofan mene kogo da suka shiga, fasaddat alaihim babal ghar, kofan wato ainihin kogo ya rufe da su, falam yastati'u al-khuruj, ba samu daman biya ba. Su fa farraja Allahu anhum, sai Allah ya yaye musu, fa kharaju yamshuna, suka fita suna tafiya. Abin da ya faru tsakanin wayannan mutane, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin hadisin Bukhari da Muslim da ya ce in talaka salasatu rahatin mimman kana qablakum, wasu mutum uku cikin wayanda suka gabace ku sun kama hanyar wato ainihin al-mabit. Sai ya gangaro, sai ya zo rufe bakin wannan kogo. Fasaddat alaihimul ghar, kofan wannan kogo sai ya rufe. Faqalu, sai suka ce innahu la yunjikum min hadhihi sakhra illa an tad'u Allah bi sali a'malikum. Suka ce babu abin da zai tseratar da ku daga cikin wannan kogo bisa ku rufe wanda yayi, face sai dai ku yi roki Allah da kyawun ayyukanku. Faqala rajulun minhum, sai wani daga cikin su ya ce Allahumma kana li abawani shaykhani kabirani, ya Allah na kasance ina da guda biyu, tsofaffi ne kuma manya ne, sun riga sun girma. Wa kuntu la aghbiqu qablahuma ahlan wala malan, ya ce na kasance duk abin da na nemo bana gabatuwa wajen cin sa ko in kai ma iyalai na, face sai idan na ba su sun ci tukunna. Bana abi fi talabi shay'in yawman, wata rana sai na yi nesa wajen nema, ban dawo da wuri ba. Falam urih alaihima hatta nama, ban kawo musu abincin su ba, na zo na samu sun yi bacci. Wa karaitu an ugubika qablahuma ahlan aw malan, sai na kyamaci in tafi in je wannan abin da na zo da shi in fara ciyar da iyalai na ko kuma in ba ma wani, face dole sai na jira sun ci tukunna. Yace falabistu wal qadahu ala yadayya, na zauna sun yi bacci, ga kuma kokon nan na abin da na kawo musu na abinci a hannuna, ban tashe su ba. Antaziru istiqazihima, ina jiran wato ainihin tashin su, hatta barak alfajr, har sai da wato ainihin alfijir yake to. Ina zaune ina jira iyaye na su farka tukunna kafin in ba su, saboda gudun kar ya tashe su, saboda biyayya. Wastai kaza suka farka, fa shariba gabuka kuma suka tashi suka sha wannan abin sha da na kawo musu. Sai ya ce Allahumma in kuntu fa'altu dhalika, ya Allah in na aikata ka ne ibtiga a wajhika, domin neman yardanka, fa farrij anna ma nahnu fihi min hadhihi sakhra, ya Allah ka yaye mana abin da muke ciki Na wannan damuwa, ya Allah, ka kauda wannan dutse mu fita. Fanfarajat shay'an, sai dutsen nan sai karkace kaɗan. La yastati'una al-khuruj, amma ba za su iya fita ba, ba za su iya fita ba. Saboda haka qala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce, wa qala al-akharu, ɗaya daga cikin su da ba su uku ne, ɗaya daga cikin su sai ya ce, Allahumma kanat li bintu ammin, ya Allah, ni kuma ya ce wa ya ne wa ya ce wata budurwa ce ya ga baffana, kana ahabban nasi ilayya, ya ce ta kasance tana ɗaya daga cikin matan da nafi so a gare ni. Fa aradtu an nafsiha, wato ainihin famtana'at minni hatta alammat biha sanatun min as-sinin. Yace ya nemi wato ainihin yayi fasikanci da ita, taki, har sai da wani lokaci damuwa ya kai mata daga cikin wato ainihin damuwa ya kai makura na talauci ya kai mata a wata shekara. Saboda haka sai ta zo zuwa wajensa. Faja'atni fa ataituha 20 wa 100 dinar. Ta zo wajena, ya ce sai na bata wato ainihin dinari 120, wa ala an tukhalli baini wa baina nafsiha, akan cewa da ta ba da kayinta, yayi fasikanci da ita kenan. Fa fa'alar hatta yadda, hatta iza qaddartu alaiha qalat, ya ce har sai da ya samu dama na fasikanci da ita, sai ta ce, la uhillu laka an tafudda al khatama illa bi haqqi. Tace masa baya halatta a gare ka ka saka zobe a cikin yatsan da ba hakkinka ba ne ba. Yace wannan abun yasa ya ji tsoron Allah. Yace fansaraftu anha, ya ce sai na ƙyale ta da dukiyar nan ta tafi na batta. Wa hiya ahabbun nasi ilayya, ta tarar cewa yana son ta. Yace wa taraktu zahaba alladhi a'taytuha, na batta da zinare da dukiyar da na bata. Yace Allahumma, ya Allah, in kuntu fa'altu ibtiga'a wajhik, ya Allah, idan na aikata wannan domin neman yardanka ne, fafuruj anna, ya Allah, ka buɗe mana ƙofa, ma nahnu fihi, mu samu hanya akan abin da muke ciki. Fanfarajatis sakhra, sai ƙofar nan ya sake buduwa, ghaira annahum la yastadiuna al-khuruj, sai dai ba za su iya fita ba. Kaji yanda ake mene ake tawassuli da kyakkyawan aiki. Qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da amincin Allah sabata gare shi ya ce, wa qala salisu, mutun na uku sai ya zo sai ya ce, ya Allah, ni kuma abin da ya faru, ya ce wani mutum ne na ba su aiki, mutane ne na ebo su a matsayin su na ma'aikata, na ba su aiki, suka mun aiki, na biya su, sai mutum ɗaya tafiya bar kuɗin sa. Da ya tafiya bar kuɗin sa, me zai faru? Sai na ɗauki wannan kuɗi sai na je na saya masa akuya. Dan sai akuya na zo na ajiye ta, ta ci gaba da hayayyafa, ta yi garke bayan garke. Kawai wata rana ina zaune, kawai wannan mutumin faja'ani ba'da hinin, kawai sai ya zo mun bayan wani lokaci, bayan shekaru, ya ce mun, ya aba Abdullah, ya Abdullah, ya ce mun, ya kai bawan Allah, addi ilayya ajari, na taba maka aiki, ya ce ɗauki kuɗi zaka bani. Fa qultu lahu, nace masa, kullu ma tara min ajrika min al-ibli wal baqari wal ganami war raqiq. Yace duk abin da kake gani fa a nan, ya kai shi garke, garken nan akuyan nan ta haifar da me? Ta ba da garken awaki, ta ba da na shanu, ta ba da na raƙuma. Yace ka tattara wa'annan duka naka ne. Fakale ya ce masa, ya Abdullah, ya ce ya kai ban Allah, la tasta'zibu bi, bana buƙatar da Allah izgili, kuɗi na kawai nake so ka bani dan tafi. Fa qultu, ya ce nace masa, inni la astahzi'u bika, ba izgili nake maka ba, wallahi dukiyanka ne. Lokacin da ka tafi ka bar kuɗinka, na ɗauka na sayi wannan, kuma ita ta haifar da mene? Da wa'annan garke na shanu, garke na raƙuma, garke na me? Na awaki. Yace fa akhazahu kullahu, ya ɗauki ya tattara wa'annan tumakai gaba ɗaya, fastaqahu, ya kaɗa su, walam yatruk minhu shay'an, bai bar komi ba, bai kyauta ba. Eh mana malam, ko ba ka malam Aminu? Eh to ya kake jin kai ne? Zaka ce masa dan dakata da saken dama gwada ka nake yi, sai ka irgo iya kuɗin sa ko? Ya tattara kuɗin nan, ya tattara, yana ji yana kallon sa, ya ebi raƙuman nan, babu maganan ina ladan kiwo ba, wannan ko akuya ɗaya bai bar masa ba. Ya tattara su, ya kaɗa su, ya tafi da su. Ya ce, ya Ubangiji Allah, Allahumma, ya ce Allahumma fa in kuntu fa'altu dhalika ibtigha'a wajhika, ya Allah, idan na aikata ka na bashi ne don neman yardanka, Ban nemi komi ba, na bari saboda kai. Fafruj anna ma nahnu fihi, ya Allah, ka yaye mu mana damuwan da muke ciki, ka buɗe mana ƙofa. Famfarajatis sakharatu, kawai wannan dutse sai ta mene? Kawai sai ta kauci. Fa kharaju yamshuna, duk suka fita suna tafiya. Wannan yake tabbatar maka da Allah Allah ne, kuma Allah na nan sosai ƙwarai da gaske. Ina ba ta an gane. Saboda haka to wannan labarin shine maganan da wane da Sheikh bin Baz ya kawo a nan wajen, ya ce kama fi hadisi salasati alladhina intabaqat alaihim as-sakhra, hadisin labarin mutum uku wanda dutse ya zo rufe bakin kogo da suka shiga. Kaji yanda Allah ya musu mafita saboda mene? Ayyukan su na alkhairi. Saboda haka kai ma in ka shiga damuwa, ka taba samun kanka ka taimaki wani, tsakaninka da Allah kai, ka shiga damuwa, la malja wa la malja minka illa ila Allah, to kai tawassuli da wannan aikin alkhairin, kai tawassuli da wannan aikin alkhairin, Allah madaukakin sarki na kusa kuma zai karɓi addu'anka insha Allah. To shine malam yake fada, yake cewa wannan yana nan. Fa kharaju yamshuna, suka fita suna tafiya. Annau salis, nau'i na uku, at-tawassul ila Allah ta'ala bi tauhidihi. Kayi tawassuli da Allah a matsayinka na bawan Allah mai kadaita Allah. Kayi tawassuli da Allah da tauhidinka. Ana tawassuli da Allah da tauhidi. Ina ba ta an gane. Kama tawassala Yunusa alaihi salam, kama yadda Annabi Yunus ya tawassuli da Allah yayin da ya shiga cikin mene? Cikin kifi. Allah ya ce fanada fi zulumati, saboda ka sai ya kira. Waye ya kira? Ya kira ya Allah madaukakin sarki. Annabi Yunus ya kira Allah fi zulumati, a cikin mene? Yana cikin kifi. Allah ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ce babu abun bautawa da gaskiya sai Allah, sannan babu tsimi babu dabara, tsarki ya tabbata ga Allah. Ya roki Allah madaukakin sarki, Allah ya masa mafita. To ya halatta in ka shiga damuwa, ka tura da kuɗin kayanka, ana so a maka kantawayi, an zo ba kuɗi ba kaya, kai kana sama kana reto, to sai ka daga hannu ka roki Allah madaukakin sarki, ka ce ya Ubangiji Allah, wannan kuɗi da halal na neme su, ya Allah, ya Allah, na kyautata wa mahaifiyata, ya Allah, na kai ta aikin haji, ya Allah, na gyara mata ɗakinta, ya Allah, ka ƙwatar min hakkina, ya Allah. Kaga ikon Allah. Ina fata an gane. To wannan shine. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Wannan nau'i ya halatta kayi tawassuli da kadaita Allah madaukakin sarki da kai. Annau'ur rabi, nau'i na huɗu na tawassuli, at-tawassul ila Allah ta'ala bi izhari ad-da'fi wal hajati wal iftiqar. Shine kayi tawassuli da Allah madaukakin sarki wajen bi izhari da'fi, wajen bayyana rauninka. Ba za ka iya ba ya Allah, ba zan iya ba ya Allah, na gaza, ya Allah, ka kawo mun doki. Kaga yadda Allah madaukakin sarki zai kawo ma. Wal hajati, da kuma nuna buƙatar ka zuwa ga Allah, wal iftiqar, da nuna talautuwarka zuwa ga Allah, ila Allah ta'ala, zuwa ga Allah maɗaukaki. Kama qala Ayyub, kamar yadda Ayyub alaihi salam ya fada, ya ce anni massani yadurru, ya Allah, babu shakka cuta ta same ni, wa anta arhamur rahimin, kai ne mafi kyawun mai jin kai cikin masu jin kai. Ya Ubangiji Allah, kai ne mafi kyawun jin kan masu jin kai. Ya Allah, duk wani mai jin kai a bayan kai yake. Kaga ya mika lamarinsa zuwa ga Allah, ya maida al'amarinsa zuwa ga Allah, ya kai ƙara zuwa wajen wa? Zuwa wajen Allah madaukakin sarki. Wannan nau'i na tawassuli yana nan, shi ma ana yin sa, ya halatta kai, ya halatta. Annau'ul khamis, nau'i na biyar na tawassuli da ya halatta kai, at-tawassul ila Allah bi du'a'i salihin al-ahya, shine kai tawassuli da addu'an bayin Allah amma rayayyu. Ina ba ta an gane. Rayayyu fa, rayayyu fa. Yawa, banda shehun da ya zamo mushe. Bayan shehu ya zamo mushe, ba a ne baya tawassuli da shi. Ina ba ta an gane. Wannan kenan. Kama kana sahaba, kamar yadda sahabbai ridwanullahi alaihim, idza ajdabu, Idan suka samu fari, talabu minan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, sukan nemi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu addu'a. Ayyadu Allah lahum, ya roƙa musu Allah, saboda shi ya fi su kusa da Allah. An gane? Kuma maji daɗi ne a wajen Allah. Walamma tufiya, lokacin da Annabi ya rasu, babu wani sahabin Annabi da ya taba zuwa jikin kabarin Annabi ya roƙa mana Allah ya babu ruwa. Babu. Saboda shirka ne. An gane wannan? Wannan kenan. Samu ya duna min amhi al-Abbas. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, sai suka koma wajen baffansa al-Abbas radiyallahu. Shi ne zai sa Allah ya abun ba. A'a, ka tantance. A'a, shi mutumin kirki ne, musulmi ne, kuma jinin Annabi ne, bawan Allah ne na ƙwarai. Ina ba ta an gane. To wannan ya halatta, shine ce fayadu'uwa, wato ainihin fayad'u lakum, sai ya mene, sai ya musu addu'a. Wannan nau'in ya halatta a musulunci, ya halatta, amma shari'ata ya zama wanda za a sa a gaba ya addu'an ya zama rayayye ne. Amma ba a neman irin wannan addu'a a wajen mace ce, haramun ne kuma shirka ne. An gane wannan? At-tawassul sadis, nau'i na shida, at-tawassul ila Allah bi itirafi bi dhanb, shine mutum yayi nemi tawassuli, ya nemi kusanci da Allah da itirafi, yarda da zunubinsa. Ya aikata laifin, ya yadda ya aikata, kamar yadda Allah yake faɗa: qala rabbi inni zalamtu nafsi faghfir li faghfara la. Ya Ubangiji Allah, inni zalamtu nafsi, babu shakka na zaka, faghfir li, Allah ka gafarta mu. To mutum ya yi itirafi da ni laifinsa. In kai itirafi da laifinka, to Allah madaukakin sarki na mene? Yana yafe maka. To ya halatta a yayin wannan lokacin mutum ya yi tawassuli da ya yadda da laifinsa, yana neman yafiya a wajen Allah, to Allah madaukakin sarki na yafe masa. Wannan tawassulin su ne kalan tawassulin da suka inganta a musulunci. Ina ba ta an gane, wannan ingantattu ne a musulunci. To alqismu sani, kaso na biyu, shine tawassul ghairu mashru'in, tawassuli wanda bai halatta ba musulunci. Tawassulin da musulunci bai yarda da shi ba, duk wanda ka ga na yi mushriki ne. Yawa. Wa huwa tawassul bima ala anwa al-madhkura, shine tawassuli da wannan nau'uka waɗanda dasha ya zama mutum bai yi da su ba, wanda muka ambata, ya kauce musu. Fi tawassuli, a yayin tawassulin sa al-mashru' irin ta shari'a, ka tawassuli bi du'a'i, kamar mutum ya nemi tawassuli akan ya nemi ayi addu'a, wa shafa'ati, da neman ceto, da amwati, amma da matattu. Yazo ya faɗi jikin mene? Jikin kabarin shehu. To wannan shirka ne, wannan kuma haramun ne kai tsaye. Wa tawassul bi jahin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam, da tawassuli da matsayin Annabi, shine aljah, matsayin Annabi. Ba a yin tawassuli da matsayin Annabi bayan rasuwansa. An gane? Sallallahu alaihi wa sallam. Wa hana shi ya hana wannan kenan. Wa tawassul bi zatil makhluqin aw haqqihim, ko kuma kayi tawassuli da zatin wasu bayin Allah halittattu, aw haqqihim, ko haƙƙinsu, bayin Allah na ƙwarai wanda ake kyautata musu zato, irin wali yake na salihan bayi ko sahabbai. Wa tafsili zalika ma yali, malan ya ce tafsili, bayani a fayyace akan wannan, gashi nan na zuwa. Abu na farko, talabu du'a min al-amwati la yajuzu. Mutun ya nemi wani mamaci ya masa addu'a ko ya roki mamacin, la yajuzu, bai halatta ba. Li'anna al-mayyit la yaqdiru ala du'a, domin shi ma mamaci ba shi da ikon ya maka mene? Ya maka addu'a. In tad'uhum la yasma'u du'a'ahum walau sami'u mastajabu lakum wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum wala yunabbi'uka mislu khabir. Saboda haka shi ma ba shi da ikon me ya roƙa maka wani abu, ba shi da iko. Kama kana yaqdiru alaihi fil hayati, kamar yadda a da a raye yake da iko, in ya mutu shikenan. Idza mata Ibnu Adam in qata amaluhu, yana mutuwa aikinsa ya tsaya, shikenan.
An gane? Wa talabu shafa'ati, da neman ceto, min al-amwati, daga wajen matattu, la yajuzu, wannan ma bai halatta ba, saboda babu wanda ya isa ya cece ka. Manzal ladzi yashfa'u indahu illa bi iznihi. Yace li'anna Umar bin Khattab radiyallahu an, domin Umar dan Khattab, Allah ya kara masa yadda, da Muawiya bin Abi Sufyan radiyallahu anhum, wa man bi hadaratihima min as-sahaba, da waɗanda suke tare da su daga cikin sahabbai, wa tabi'ina, da tabi'ai, lahum bi ihsan, wanda suka biyo bayan su, lamma ajdabu, lokacin da aka samu fari, istasqau, sun nemi wato ainihin baffan Annabi ya musu addu'a na neman ruwa. Wa tawassalu, sai suka yi tawassuli, wastashfa'u, suka nemi wato ainihin ya nema musu mai ceto, biman kana hayyan, amma sun yi da wanda yake rayi, kal Abbas, kamar Abbas bin Abdul Muttalib. Wannan hadisi ne wanda yake mutane da yawa sun san shi. Wa ka Yazid ibn al-Aswad, da Yazid ibn al-Aswad. Yazid ibn al-Aswad ba sahabi ba ne, tabi'i ne, kamar da Ibn Asakir ya kawo labarin sa. Waye wanda ya nemi wato ainihin yayi musu addu'a cikin sabon Annabi? A ringa kuna bincike a cikin tauhidi da taban tauhidi koko. Yazid ibn al-Aswad, akwai cikin sahabban Annabi da ya sa shi gaba, kamar yadda Umar ya sa Abbas yayi addu'a. Waye wannan sahabin da ya sa Yazid din? Eh, wani sahabi ne? Malam Shehu. Eh, wani sahabi ne? Eh, shi kenan. Ina malaman majalisin su? Eh, Malam Sirajo, baka leko ba? Na'am. Ittaqillah malam. Yazid bin al-Aswad tabi'i ne, shi ba sahabi ba ne. Sahabin da ya sa shi yayi addu'a, shi Muawiya bin Abi Sufyan. Muawiya bin Abi Sufyan hawan jinin 'yan Shi'a ne. Ka san baka taba jin dan Shi'a mai suna Muawiya, saboda sunan yafi ƙarfin sa, yafi ƙarfin tsohon sa. Shine Muawiya bin Abi Sufyan a Damascus, akwai wani lokaci da aka yi fari, sai ya sa Yazid ibn al-Aswad, ya sa shi a gaba, ya ce ya yi musu addu'a su ce amin, kamar yadda Umar bin Khattab ya sawa Abbas bin Abdul Muttalib ya yi addu'a su ce amin. Dan mene? Dan Allah maɗaukakin sarki ya ba su ruwa. Shi Yazid bin al-Aswad bawan Allah ne, mutumin kirki ne sosai, mutum ne mai kiyaye dokokin Allah, mutum ne mai taka tsantsan da cin haramu. Ina fata an gane. To shine sai Muawiya bin Abi Sufyan ya tura shi gaba. Ibn Asakir ya kawo a cikin wato ainihin bayanan da yayi cewa sai ya tura shi a gaba akan cewa yayi addu'a, su yi tawassuli da ayyukansa na ƙwarai, Allah ya ba su ruwa. Kuma aka wayi gari Allah madaukakin sarki a lokacin Allah ya saukar da ruwa a wannan ranan, mutane da ƙyar suka koma gida, wanda an jima an kwana biyu ana ta addu'a. Kuma a wancan lokacin Allah ya jarabci mutane ba samu ruwan ba, sai ranan da Yazid ibn al-Aswad din yayi mene? Yayi addu'a din. Ina fata an gane. To shine malam yake ba da labari a nan wajen. Ina fata an gane. Yawa, shine cewa ka Yazid ibn al-Aswad, kaman abin da ya faru tsakanin Muawiya da wane? Da Yazid ibn al-Aswad. Abin da ya faru tsakanin Umar da wane? Da Abbas ibn Abdul Muttalib. An fahimci wannan? Yace walam yatawassalu walam yastashfi'u walam yastasqu bin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Basu yi tawassuli ba, ba su nemi agaji ba, ba su nemi shayarwan Annabi ba sallallahu alaihi wasallama. La inda kabari, kuma sun san kabarinsa, amma ba su je jikin kabarin ba. Saboda mene? Bayan Annabi ya rasu, a je jikin kabarinsa za a nemi wani abu, haramun ne, shirka ne. An gane wannan? Wala inda ghairihi, aka ba su je wajen waninsa ba. Bal adalu ila al-badal, sun tafi ne zuwa ga canji a cikin waɗanda suke rayi, kal Abbas, kamar yadda ya faru da Abbas, wa ka Yazid, da kuma abin da ya faru da Yazid. Wa qarqala Umar radiyallahu anhu, Umar, Allah ya kara masa yadda, ya faɗa ya ce, Allahumma inna kunna natawassalu ilayka bi nabiyyina fataskina. Yace, ya Allah, hakika mun kasance muna yin tawassuli da annabinmu a lokacin da yake raye, sai ka shayar da mu. Wa inna natawassalu bi ammi nabiyina, to gashi yau muna yin tawassuli da wani? Da baffan annabinmu, faskina, ya Allah ka shayar da mu. Faja'alu hadha badalan min zalika, sai ya sanya wato ainihin baffan annabi a matsayin addu'ansa, a matsayin addu'an wa? Annabi. Kuma Allah madaukakin sarki ya karɓa, ya shayar da su ruwa a wannan lokaci din. An gane? Shine malai ce lamma ta'azzara an yatawassalu bihi alal wajhi al-mashru'i alladhi kanu yaf'alunahu. A wannan lokacin ba su ɗauki uzuri na su yi tawassuli da annabi ba sallallahu alaihi wasallam bayan rasuwarsa, saboda wannan shari'a ba ta yadda da shi ba. An gane wannan? Yace wa qad kana min al-mumkin ay ya'tu ila qabrihi, kuma ai za su iya zuwa jikin kabarinsa, fa yatawassaluna bi, su yi tawassuli da shi. Ya'ani law kana jaizan, da hakan ya halatta. Fatarkuhum lidhalika, saboda haka barin su akan haka dalilun ala adami wasu bi hada tawassuli da matatuwa du'a ko a nemi wato ne amshi wani addu'a wa shafa'a ko ceto minhum, daga gare su, wa hum amwatun, alalin sun rasu. Falau kana talabu du'a wal istishfa'u bihi hayyan wa mayyitan sawa, da ya kasance neman addu'a da neman wato ainihin ceto na annabi yana raye da ya mutu da kuma bayan ya rasu duk ɗaya ne, lam ya'dilu anhu ila ghairihi, da ba su koma zuwa waninsa ba a wannan lokaci din. Mimman huwa dunahu, sai su ajiye annabin su je wajen waninsa ba, da wajen annabin kai tsaye da su ji ba la min qaribin wala min ba'idin. Laysa fi shay'in min kutubil muslimin, baya cikin littattafan musulmai, allati yu'tamadu alaiha, wanda ake kafa dalili da shi. Wala zakarahu ahadun min ahli ilmi bil hadisi, babu wani malami cikin malaman hadisi da ya ishara kan ingancin wannan hadisin. Wa ma dama la yasihu, to dai da yake hadisin ka rantsi da jikin dan adam ka kyala Allah, to me hikima a cikin haka? Wa iza kana al-iqsamu bil makhluq ala al-makhluq la yajuzu. Idan ne dan adam protocol da zai karasa da kai, fa Allah subhanahu wa ta'ala lam yaj'al su'al bil makhluq sababan lil ijaba. Allah bai sanya wani dan adam sababin wansa shine sababin da zai samu sama addu'an ka ba. Walam yashra'hu li ibadihi, kuma bai shar'anta wannan wa bayinsa ba. Saboda haka ka gane kawai, idan zaka yi roƙo ka roƙi Allah, in zaka yi rantsuwa ka rantse da Allah. Wallahi tallahi billahi su ne ne huruful qasam wannan kenan. At-tawassul bi haqqil makhluqi la yajuzu amrayn. Tawassuli da haƙƙi wato ainihin halittu baya halatta saboda al'amari abu na farko, anna Allah subhanahu yajibu ay haqq la yajibu li ahadi. Shi Allah madaukakin sarki la yajibu ay haqqun li ahadi, babu wani mutum da ya isa ya wajabta sa haƙƙinsa a kansa. Allah ba sa dole. Wa inma huwa alladhi yatafaddalu subhanahu al makhluqi, bal shine wanda yake ɗauka a qala ta'ala, kamar cewa kana haqqan nasrul mu'minin, kamar yadda Allah ya ce wajibi ne akan mu taimaki mu'minai. Ko da wani magana da Allah ya faɗa akan cewa wajibi akan mu mu taimaki mu'minai, ba yana gwada wai bayin suke yi wa Allah tilas ba. A Allah madaukakin sarki in ni'ima ce yalwa. Fa kaunul muti kaswa miya ya jaza, ya cancanci a saka masa, huwa istihqaqu fadli wa in'ami. Wannan haƙƙi ce lala da kuma ni'imar Allah. Eh, Allah zai kyautata maka da aljanna, amma ka dubi aikin da kai duka shekara nawa kai a nan duniya, mukaddara kai shekara 2 sai ka zo ka mutu da shekara 200 ma ba kaddari shi kai shekara 200, Allah ya zo ya dana ya baka shekara dubu nawa. Shin aikin ka ne Allah ya saka maka shi, ko kuwa Allah ya baka a matsayin ni bare shi? Ka zo ka aiki a shekara ta mutu, a yau mai kwanciyan kabari ka shekara 8, Ya ce aikin shekara 70 zai maka gujirin shekara 800, kana ga maka shani in ba falalan Allah zaka ƙetare. To wannan kenan. Saboda haka Allah ta wanda yake ba da falalansa da yake yalwata mana. An ga wannan kenan. Malam yake cewa walaysa huwa istihqaq muqabala, ba wai Allah na ba da wannan hakkin a matsayin wai head to head ba ne, kai kaza a biya ka ba, kamar yadda kake aikin gwamnati ba. Ka ji kai aiki an sai lokacin ka kuma an zo baka 100,000 ko 70,000 a ƙarshen wata ba. Ba haka ba ne. Kar ka ci aikin da kake ta sallah kake ta, Allah zai saka maka shi gwargwadon sallan ka, gwargwadon shiga aljannan ka. A Allah ya haɗe wannan falalansa kafin ya kai ka. Kama yastahiqul makhluqu ala makhluqi, kamar yadda yake abin da ya cancanta kan bayi dangane da bayi. Ba haka ba ne, haka ba haka abin yake ba wajen Allah madaukakin. Asani, abu na biyu, anna hadha alhaq alladhi tafaddala bihi ala abdihi, wannan wanda Allah madaukakin sarki ya ɗaukaka da shi akan bayinsa, huwa haqqun khassun bihi, wani shi la alaqa li ghairihi, babu wani a cikin sa. Fa idza tawassala bihi ghairu mustahiqihi, idan ya zamana wani yayi tawassuli da wannan kan abin da bai cancance shi ba, kana mutawassilan bi amrin ajnabi, to yayi tawassuli da wani al'amari na gefe, la alaqata lahu bi, wanda bai da alaka da shi, la yujdihi shay'an, wannan abu ba zai amfana da shi da komai ba. Wannan kenan. Saboda haka tawassuli da aiki na ƙwarai, ai ba a yi wa Allah tilastan kai aiki na ƙwarai din ka ce don wannan aikin dole sai Allah ya maka wani abu. Ba a yi wa Allah haka. La mu'aqiba li hukmihi, ko ba wanda ya isa masa dole. La yusalu amma yafalu wa hum yusalu. Wa amma hadith alladhi fihi, amma hadisin da ya zo wanda yake bayani akan as'aluka bi haqqis sa'ilina, shi ma nan hadisin da'ifi ne. Hadisin ya zo, ina ga ko da akwai bayanin da Sheikhul Islam ya cikin wannan littafin, ya kamata mu karanta shi, ina ga ba laifi. Na Sheikhul Islam a cikin wannan littafi na Qa'idatun Jalila ya kawo da yake cewa wa qad jaa fihi hadithun rawa Ahmad fi musnadihi wa Ibn Majah an Atiya al-Ufiyya. Akwai marwaicin hadisin wanda ake kiransa da suna al-Atiya, shine da'ifi, malamai sun ittifaki akan da'ifancin sa. Yake cewa daga Abi Sa'id al-Khudri an Annabi sallallahu alaihi wasallam annahu allama al-kharij ila salat, wai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wai ya koyar da mai fita zuwa masallaci an ya kula fi du'a'ihi, ya faɗa cikin addu'ansa ya ce wa as'aluka bi haqqi sa'ilina alayka wa bi haqqi mamshaya haza. Wannan hadisin da'ifi ne, addu'an tafiya masallaci ne ba wai hala baka taba ji ba, bai inganta ba, hadisi ne wanda yake da'ifi lallai. Yake cewa wa as'aluka bi haqqi sa'ilina alayka wa bi haqqi mamshaya hadha fa inni lam akhruj asharran wala bataran wala riya'an wala sum'atan walakin kharajtu ittika'a sakhatika wa ibtiga'a mardatika. Sai ce wannan addu'an wai addu'a ne da ake, ma'anan addu'an mahallu shahid shine wai wa as'aluka bi haqqis sa'ilina alayka, ina roƙonka ya Allah da hakkin masu tambaya a gare ka. Akwai kaman alama muna na ladabi wa Allah a cikin wannan. To hadisin ma hadisin ƙarya ne dama, bai ma inganta ba. To kaga mun samu sauƙi. Ya Sheikhul Islam ya ce wannan maganan fa in kana sahihan, in ma wannan maganan sahihi ne, fa haqqus sa'ilina alaihi an yujibahu, hakkin masu tambaya a gare ga Allah shine Allah ya amsa musu, amma ba su yi tilas wa Allah ya karɓa ba. Wa haqqul abidina lahu an yusibahum, amma hakkin bayi a wajen Allah shine Allah ya ba su lada, amma ba sai su masa dole sai ya ba su ladan ba. An gane? Wa huwa haqqun awjabahu ala nafsihi lahu, Allah shine wajabta ma kansa wannan, ba wai mutanen ne suka wajabta wa Allah wannan ba. Ina ba ta an gane. Yana bayani ne ka fahimta da kyau sosai akan cewa Allah madaukakin sarki akan al'amuransa ba masa dole. To shine sai yake cewa wannan hadisin fa huwa hadisun lam yasbut, hadisi ne bai inganta ba, li'anna fi isnadihi Atiyata al-Awfiyya, a cikin isnadin hadisin akwai Atiyat al-Awfi wa huwa da'ifun, shi da'ifi ne, majma'un ala da'fihi, malamai sun yi ittifaki, sun haɗu akan me? Akan da'ifancin sa. Kama qala ba'dul muhaddisina, kaman yadda da yawa daga cikin malaman hadisi suka tafi akan wannan. Wa ma kana kadhalika, Abinda ya zo akan haka, fa innahu la yutajju bihi, ba za ka ba dalili da maganarsa ba, fi hadhihi al-mas'ala, kan wannan mas'ala al-muhimma, wacce take mai muhimmancin gaske, min umuril aqida, al'amarin aqida. Summa innahu laysa fihi tawassul bi haqqi shakhsin muayyan. Sannan kuma dama baya cikin shari'a yin tawassuli da haƙƙin wani mutum shi shi kadai, wa inma fihi tawassul bi haqqi sa'ilina umuman. Ana magana ne kan haƙƙi wannan kenan. Saboda haka wannan bayani shine bayani da malam yayi, dukkanin bayanan da ya kamata mu tattaro duka gashi ya tara su a nan wajen. Allah, menene neman taimako? Talabul aunarati, da ƙarfafawa, fil amri, a cikin al'amari. Ka nemi taimako ko ƙarfafawa a cikin wani al'amari, ka nemi taimakon Allah ko ka nemi taimakon wajen wani Allah. Wannan shi ake kira da suna mene? Al-isti'ana. Amma neman taimakon Allah shine daidan din maganar mu. Ina fata an gane. Shine iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wal istighasatu, abinda ake nufi da suna al-istighasa shine talabul ghausi, neman agaji. Wa huwa izalatu shiddati, shine kawar da wato ainihin wani tsanani ko damuwa ga wani, amma ba wanda ya isa ya kawar maka da wannan sewa sai Allah. A wajen Allah ake nema. Saboda haka shi yasa muka maimaita, muka sake maimaitawa, ba mu neman taimakon Tijjani, ba ma neman taimakon Inyasi, ba ma neman taimakon Abdulkadiri. Idan mun shiga cikin fitina, ba ma neman taimakon manzon Allah, taimakon Allah kadai muke nema. Shine iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in kenan. Saboda haka malam yace walistighasatu, kaga neman agaji, walisti'anatu, kaga neman taimako, bil makhluqi, da wani bawa, ala bil makhluqi, aw gabayi, ala nau'aini, ya kasu gida biyu. Annau'ul awwal, nau'i na farko shine alisti'anatu, neman taimako, walistighasatu, da neman agaji, bil makhluqi, da bayi, fi ma yaqdiru alaihi, cikin abin da bawa zai iya. Wannan ya halatta. Kar ka ɗauki irin fatawan tsoho, tsoho mai mutuwa da diwani. Ka san duk duniya idan mutum ya mutu, wanda suke fara ba da shaida akan mutuwansa a karɓa su ne iyalansa. Haka ne? Annabi sallallahu alaihi wasallama, waye ta ba da labarin rasuwansa? Nana Aisha ta ce ya mutu tsakanin wuyana da kirjina. Ta ba da labarin ƙarshen abin da annabi ya shi ne aswaki, kuma a hannun ƙaninta Abdurrahman ta karɓa, ta tauna masa ta bashi. Haka ne? Mun yadda ko mu yadda ba? Zabiya, uwar gidan tsoho, ita ta da wani ya mutu, kuma mun yadda. Yawa, mun yadda. Yawa, haka abin yake. Yawa, saboda haka kowa da ka gani, idan iyalinsa ta labarin mutuwansa, za a gaskata. Haka ne? To mun gaskata. Eh, mun gaskata. Allah ya saka aka tafi. Yawa, shi kaji kenan. To saboda haka shi alisti'ana, karka yadda ka ɗauki irin isti'anan tsoho, yace wai yanzu idan gobara ya tashi a gidanka, wa zaka fara kira? Yan fire service ko? Lokacin da su zo, waye ya taimaka maka? To da suka zo, su kenan suka taimaka maka ko cikin abin da za su iya. To shine wai zaka ce wai fadan Allah, ka ce ba za ka nemi taimakon annabi ba. Ka ji wata shegiyar lissafi fa malam. Eh, to su fire service, lokacin da ka kira su, waye baka daman ka kira su? Ha? Kuma sannan da suka zo, ai sun zo ne cikin abin da za su iya maka suka zo. Kuma fire service suna raye, ko ba haka ba? Yawa, kuma da baka kira wayan ba za su zo? Da ba su zo ba, ba yanda za a yi su sani. To haka kuma shi kuma annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya rasu ya ce maka ba hakkinsa bane, shi ya faɗa. In ka shiga cikin damuwa ka kira Allah, zaka kira. Yawa, Allah zaka kira, ba manzon Allah ba. To amma aqidan su dake bakar aqida ce, ka gani. Allah ya sawake. Sadaka ba a neman taimakon kowa sai Allah.
Ba a neman agaji a wajen kowa sai Allah. Fi ma yaqdiru alai, cikin abin da mutum zai iya ne. Wa haza jaizun, wannan ya halatta. Qala ta'ala, Allah ya ce wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Allah ya ce ku yi taimakekeniya akan ya kamata, wa taqwa, da tsoron Allah. Wa qala ta'ala, Allah ya ce fi qissati Musa, a kissan Annabi Musa ya ce fastagasa kullazi min shi'atihi, sai ya zama wanda ya da su alal ladhi min aduhi, wanda yake abokin gaban sa. An gane? Wa kama yastayisu ar-rajul bi ashabihi fil harb, kamar yadda mutum yake neman agajin dan abokinsa a yaki wa da makamantansu, mimma yaqdiru alaihi al-makhluq, cikin abin da bawa ne zai iya yi. Abin da ba za ka iya ba shikenan. A wasu lokuta ma mutum zai iya neman agajin wanan ya zo, kana zai iya, amma ya zo abin ya gagare shi, yana ji yana kallo haka. Sai Allah. Shine yayin da mota ta zo faɗuwa tana tangal tangal, wannan ba wanda ya isa ya tsare ta sai Allah. Saboda haka Allah yake kira wannan wajen. Ba wanda ya isa ya agaza maka, ba wanda ya isa ya kawo maka taimako sai Allah, ba wanda ya isa ya mene ya agaza maka sai Allah. Saboda haka a duk lokacin da ka shiga damuwa, wa zaka roƙa? Allah za mu roƙa. Yawa, ba za mu roƙi Shehu Tijjani ba, ba za mu roƙi Shehu Inyasi ba. Allah shi kadai za mu roƙa. Wannan shine. Kuma ba za mu nemi agaji a wajen kowa ba. Annabawa dukkaninsu bayan Allah ne. Ina fata an gane wannan kenan. Malai ce annau usani, nau'i na biyu wanda yake na ƙarshe, ya ce shine al-istighasatu wal isti'anatu bil makhluqi, neman agaji da neman mene, neman taimako da bayi, fi ma la yaqdiru alaihi illa Allah, cikin abin da ba wanda ya isa iya sai Allah. Kal istighasati wal isti'anati bil amwat, kamar neman agaji da neman taimako a wajen matattu, wal istighasati bil ahya'i, da neman agaji a wajen rayayyu, wal isti'anati bihim, da neman taimakon su, fi ma la yaqdiru alaihi illa Allah, cikin abin da ba su isa su maka komi akai ba sai Allah. Min shifa'il marda, kaman warkar da mara lafiya, ba wanda ya isa baka lafiya sai Allah. Wa idza maritu fa huwa yashfin. Wa tafrijul kurbat, da kuma kawar da damuwoyi, ba wanda ya isa daga ma damuwa sai Allah. Wa daf'i darri, da kuma daga mene cuta, ba wanda ya isa daga ma cuta sai Allah. Fa hazan nau'u ghairu jaizin, wannan nau'in babu wanda ya isa maka shi sai Allah. Irin ta ne ta jawo akai fatuhu Bauchi, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Yawa, ta zamo haddul fasil, ta tantance tsakanin munafikan Ahlus sunna yan usulubi da masu riko da gaskiya na sunna, ta tantance tsakanin mushrikai a cikin musulunci, tantance tsakanin yan bid'a da kuma Ahlus sunna. To shine malai ce huwa shirkun akbar, wallahi babban shirka ne. Duk wanda yake ganin idan ya tashi neman taimako zai hada taimako da wani Allah, mushriki ne shi, arne ne. Ina fata an gane wannan kenan. Saboda haka wa karka da fi zamanin Nabi sallallahu alaihi wasallam, a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance akwai wani munafiqun, akwai wani munafiki. Wato wannan munafiki yu'adhi ko yu'dhi almu'minina, yana cutar da mene, da mu'minai, yana cutar da mu'minai. Faqala ba'duhum, sai wasu sahabbai suka zo suka ce, ya Rasulullah, qumu bina nastaghisu bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Suka ce ku tashi mu je mu nemi agaji da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam min hazal munafiqa, kan wannan munafikin. Faqala annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ji su, ya ce innahu la yustaghasu bi. Annabi ya ce ba a neman agaji da ni, wa innama yustaghasu billah, ana neman agaji da Allah ne cikin abin da Allah shi kadai yake iya yi. Ina fata an gane. Saboda ka kar da ku kuskura ka nemi agaji a wajen kowa sai a wajen Allah. Ina fata an gane. Malai ce kariha an yusta'mala hadha al-lafzu fi haqqihi. Annabi yaqi ayi amfani da wannan kalma ta agaji a cikin haƙƙinsa, face sai da ya cire ta. Yau idan muka zo muka ce musu ku ji tsoron Allah, innahum kanu idza qila lahum la ilaha illa Allah yastakbirun. In muka zo muka ce musu ku ji tsoron Allah, ku daina kiran wani Allah, ku ji tsoron Allah, ku daina hada hakkin Allah da hakkin manzon Allah, sai su ce ana so a raba Allah da annabi. Dama ai Allah daban, annabi daban. Yawa, annabi ya rasu, Allah baya mutuwa. Allah yana annabi na bacci, Allah baya bacci. Annabi yakan yi gengedi, annabi Allah baya yin mene? Baya yin gengedi. Annabi yana aure, Allah baya aure. Annabi na da mata, Allah bayi da mata. Annabi na da ƴaƴa, Allah bayi da ƴaƴa.
Yawa, annabi ba a bauta masa, Allah ake bautawa. Sai su ce maka mene? Ai kuna so ku raba Allah da annabi. Ai Allah yana cewa atiullah wa atiur rasul. In kuka zo kiran sallah kuna cewa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Eh, amma kuma mene? Bauta daban, wa Allah kadai ake yi. Saboda haka baka zama cikakken mai imani sai ya zama Allah yana gaba da kowa. Soyayyarka da Allah tana gaba da kowa. Allah ake fara so kafin tukunna a so manzon Allah. Ina ba ta an gane. In ka daidaita son Allah da son manzon Allah daidai, kai mushriki ne. Allah madaukakin sarki ba a hada soyayyarsa da soyayyan wani. Ina ba ta an gane. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam muna son sa, muna kaunarsa, kuma za mu ba da rayuwarmu a kansa duk wanda ya taba shi. Amma kuma muna son Allah fiye da son da muke yi wa wani, wa manzon Allah. Saboda shi ma manzon Allah wanda ya sa mu so shi din Allah ne. To kaga jahilai, jahilai yan dariƙa ba su gijinsa. Wa tazira lil umma, kuma ya gargaɗi wa al'umma li wasa'il shirki, zuwa ga hanyar da yake zuwa ga shirka, fil aqwali, a cikin magana, wa afali, da ayyuka. Fa idza kana hadha fi ma yaqdiru alayhi an-nabi sallallahu alaihi wasallam fi hayatihi, in dai annabi yana lokacin da yake yana da ikon ya iya yakan wannan munafikin, ba a neman agajin kowa sai wa? Sai Allah. Saboda haka ya ƴan uwa, mu tsarkake imanin mu, mu ji tsoron Allah, mu koma zuwa ga Allah. In mun samu, Allah ne. In mun rasa da wannan, zaka zauna lafiya a rayuwarka. Allah madaukakin sarki ka tsare mana imanin mu. Allah ka tsare mana imanin mu. Ubangiji Allah madaukakin sarki ka raba mu da sharrin son zuciya. Allah ka raba mu da ƙungiya da kungiyanci. Ya Ubangiji Allah ka raba mu da ƙungiya da kungiyanci. Allah madaukakin sarki ka tabbatar da mu akan sunna, ka raya mu akan sunna, ka raya ƴaƴan mu akan sunna, ka raya iyalan mu akan sunna. Ya Ubangiji Allah ka tafi da rayuwar mu akan sunna, ka sa mu cikin al'umman da yadda suka ɗauko aiki wa sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a farkon rayuwarsu, ya Ubangiji Allah ka sa tsakiyar rayuwar mu ya zama aiki wa sunna ne, ya zama fada da shirka ne, ya zama tabbatar da tauhidi ne, tabbatar da sunnan annabinka ne. Ya Ubangiji Allah madaukakin sarki ka sa ƙarshen rayuwar mu samu husnul khatima. Ya Allah madaukakin sarki ka karɓi ayyukan mu na ƙwarai. Malaman mu da suka rasu Allah ka yi musu rahama. Ubangiji Allah madaukakin sarki ka samu wanye lafiya. Ina ga insha Allah ta'ala ƙarshen wannan babi kenan in Allah ya yarda, kuma za mu shiga albabul khamis ne insha Allah. Babi ne da dai magana fi bayani ma yajibu itiqaduhu fi rasuli sallallahu alaihi wasallam wa ahli baitihi wa sahabatihi. Kaga da aiki kenan. To sai za a koma kuma mu dire kan yan Shi'a yanzu insha Allah ta'ala. An san littafin ko ta ina ya tabawa yake yi. To Allah madaukakin sarki ya samu dace, Allah kuma ya datar da mu. Ina ga insha Allah ta'ala sai mu dakata ka. Akwai mai tambaya? Damuwa shehunan su suke kira. Haka ne. Wannan ita ce ƙarshen musiba. Mutum ya shiga damuwa ya kasa kiran wa? Ya kasa kiran Allah, ya koma yana kiran bawan Allah. Wannan ita ce babban bala'i da musiba. Allah madaukakin sarki ya tsare mana imanin mu. Na'am. Alaikum assalam wa rahmatullah. Arama. Game da magana akan cewa dan Allah dan Annabi. Na'am. Magiya. Gaban annabi shirka kenan. Shirka ne wannan. To da waye yake yin aiki ma wani? Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ba da lada ne? Annabi baya ba da lada. Allah ne yake ba da lada, annabi baya ba da lada, ba hakkinsa ba ne wannan. Aw liyasmut. Man halafa bi ghairi llahi faqad ashraka. Duk wanda yayi rantsuwa da wani Allah yayi shirka. Saboda haka ba daidai ba ne ka ce mene? Ka ce dan Allah dan annabi, haramun gaibi. Na'am.
Akwai Allah daban wanda annabi ya sani.
Na'am.
Wani ya san wani abu kai ba sani ba.
Na'am.
Kai gaibi ne a wajen ka.
Na'am.
Shi a wajen mutum ba gaibi.
Annabi sallallahu alaihi wasallam bai san gaibu ba.
Kuma ma annabi ba.
Na'am.
Wani ya san wani abu. Ba zai faru.
Ba a kiran wannan da sunan gaibu.
Ba a kiran shi da suna gaibu wannan. Yawa, ba a kiransa da suna gaibu. Ai gaibu shine abin da Allah madaukakin sarki ya kaibanta da saninsa. A lokacin da Allah madaukakin sarki ya sanar da mala'ika Jibril, yanzu mu abun yana ɓoye a wajen mu, amma ai mala'iku sun san shi. Sai ana saukar da abun zuwa ga annabi, yanzu abun ya koma sunansa wahayi. Ina fatan ka gane. Yawa, annabi na gaya mana kuma ya zamo zahiri, shikenan.
Kuma suna kawo aya wai cewa
Zalika min anba'il ghaibi nuhihi. To me alamun da yake gwada annabi ya san gaibu kuma nan? Allah ya ce zalika min anba'il ghaibi, wannan labari ne nuhihi zuwa gare ka ya sake. Wa ma kunta bi ya Musa al'amma bi ahli madina. Duk wannan ba san gaibu ba, sanin gaibu sai Allah. Na malam bile ce akwai wata aya illa Allah, qul la ya'lamu man fis samawati wa man fil ardi al-ghaiba illa Allah. Wannan kenan. Akwai ayoyi burjik suna nan. Saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallam bai san gaibu ba. Na'am malam. Na'am. Sosai, kuma Allah ya da ya fitar da shi sosai.
Lokacin fa duk mun kiɗi ne, mun shiga imuwa a Kullum in ka yi magana da shi, shi
Sosai. Saboda haka Allah madaukakin sarki yana da malam, mu dogara ga Allah kawai. In ka dogara ga Allah sai ka huta. Lan yusibana illa ma kataballahu lana. Allah ya samu wanye lafiya. Arama, tambaya na ƙarshe. Na'am.
Zahiri da batini.
Na'am.
Ana kuna saƙon.
Wannan ai karatu ne malam kake nema, me zaman gashin kansa malam. Sai mun zo karatu. Akwai eh mana. Sai su sake shi. Su sake shi ko su masa nasiha. Ko su riƙe shi su masa nasiha, su ce masa to ka ji tsoron Allah. Allah ake kira a nan wajen, ba in yasi ba. Jam'iyyar su bata mutuwa. Dan madakhila fa baya zaɓe. Ba zai yi zaɓe ba, don zaɓe a wajensa menene? Haram. Ya ci gwamna ko ya ci sanata ko ya ci ɗan majalisa, ya zo ya rabo kaska kaska, sai su zo kaska raɓi mai jini, sai su ku da kuka sha layi kuka zaɓi wannan sanatan dan ya zo ya muku gyara a constituency ku, kuna yin magana sai su ce khawarijanci, sai su ce kai khawarij ne, sai su zage ka, sai su fara cin mutuncinka. Shi yasa duk ka duba ka gani, in ka duba ka da dama shugabannin yan madakila, in ka duba za ka samu da daman su tinkiyoyi ne. Su kuma yaransu, in ka koma za ka ga yadda ka san 'ya'yan awaki haka suke. Yawa, ba sa su jam'iyyar su ba ta mutuwa. Idan kuma ba haka ba ne, muna kalubalantar duk wani ɗan madakila a ƙasar nan ya fito da katin zaɓensa ya gwada, kuma ya faɗi inda akwatin zaɓensa yake. Amma saboda sharrin 'yan madakila, 'yan madakila da kake kallon su, saboda sharrin su, su jam'iyyar su ba ta mutuwa. Za ku je ku zaɓi ɗan takara, ya zo bai muku aiki ba, sai kun zo da ku masa hisabi a mimbari, sai su fito su ce khawarijanci ne, sai su ce ku ƴan khawarij ne, su nemi su manna muku mene maganar khawarijanci. Haka suke yi, kuma haka suka yi wa malam wallahi. Yawa, kowa ya sani malam yakan fito ya ce ku je ku yi zaɓe, kuma kowa ya san malam na zaɓe, abin nan ɗinsa na nan Dutsen Tanshi. Yawa, yana nan a nan primary school, a nan yake yin zaɓensa. To yan madakila da ku da shugabannin ku, ina kuke zaɓe?
Shin ɗan siyasa akwai gatan da daka masa irin gatan da ya wuce ka zaɓe shi? To ba su da ƙuri'a, sai dai idan kun ci, ku da kuka je kuka zaɓe su, kuka sha rana da 'ya'yanku da matanku, sai zo su haɗa ku faɗa da gwamnati. Yawa, wannan shine mafi girman zaluncin ɗan madakila. Yawa, saboda dama ka san ita madakila ƙungiya ce ta siyasa. Yawa, ƙungiya ce ta neman kuɗi. Yawa, ƙungiyan jarhu kenan, jama'atu tajrihi. Su kowa bai iya ba ne sai su. Shine Allah ya kyauta. To daga cikin a nan wajen da ƴan madakila da ƴan ɗariƙa haɗin su ya haɗu a nan wajen. Shi ɗan ɗariƙa bai da katin zaɓe. Yawa, hasali ma abin da Shehu Tijjani ya faɗa gashi na cikin wannan littafin, ya ce wa qad qala sayyidina ash-Shaykh Tijjani radiyallahu anhu hukamul Jazair kulluhum kuffarun. Qalahu fihim li'annahum yuqaddimuna qawaninahum ala qanun ash-shar'i wa yahkumuna bighairi ma anzala Allah. Shehu Tijjani ne ya ce dukkanin shugabannin da suke Jazair duk kafurai ne. Me yasa? Yace saboda suna gabatar da constitution akan mene? Akan abin da Allah ya saukar. To wali mai jan kyalle, me kai ka wajen shugaban constitution? Me kai ka? Kai da Shehu Tijjani ya ce kafiri abin nan ne, kafiri ne, me kai ka wajen shi? To ka gani? To amma shugabanni da saboda ba su da tunani, ko kuma in ce ba su san da yawa abin da yake cikin littattafan su ba, shine sai a zo maulidi ya taso, a je a ebi kuɗin al'umma, zo a ɗauka a ba su. Ku gwada ƙuri'unku, ku fito ku gaya mana inda polling unit ɗinku yake, ku fito ku gwada inda akwatin zaɓen ku yake da ku da malamanku, idan ku ba 'ya'yan awaki ba ne sosai. Ku fito ku zo ku gwada. Shine Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. To saboda haka kaga 'yan madakila da 'yan ɗariƙa suna rashin adalci wa ahalus sunna masu zaɓe a ƙasar nan. Ya kamata shugabannin ƙasar nan su san wannan. 'Yan madakila ba sa zaɓe, amma idan an ci su suke fara zuwa gidan gwamnati, su ne a gaba. Yawa, su ne a gaba. Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. Kuma ka koma aƙidansu akan zaɓe, irin aƙidan da su ne ne. Yawa, shine Allah madaukakin sarki ya samu wanye lafiya. Mu dakata haka insha Allah ta'ala. Wannan shine saƙon da nake so in isar dama. Ƴan ɗariƙa sun iya ci da buguzun. Yawa, za su ɓuya bayan mene? Bayan abin nan ne, sai an gama sai ka gansu wajen shugaban kasa, sai an gama ka gansu wajen gwamna. Alhalin kuma abin da shehunsu ya faɗa shine gwamnan da yake amfani da constitution arne ne. Abinda shehunsu ya faɗa shine shugaban ƙasan da ke amfani da constitution arne ne. To wali mai jan kalle, me kai ka wajen? Me ka je yi? Me ka je yi? Ka kafirce wa Shehu Tijjani? Ka kafirce wa Shehu Tijjani ko? Wannan magana yana nan a cikin Al-Ifada al-Ahmadiyya al-Murid Sa'ad al-Abadiyya, wanda malami kwatin ɗinsa ya kawo shi a cikin wannan littafi. Allah ya sa mu dace. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka 'ishatan haniyya wa mitatan sawiyya wa maradan ghayra mukhzin wala fadih. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati.